Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Mazauna yankunan ƙananan hukumomin Tsanyawa da Shanono da ke jihar Kano na ci gaba da ƙauracewa mahallansu sakamakon har-haren 'yan bindiga. Ko a ƙarshen mako ma sai da wasu gungun 'yan bindiga suka yi awon gaba da mutane biyar, ciki har da wata mai jego, yayin da gwamnati ta fara ɗaukar mataki a kai. Ga dai ƙarin bayani daga wakilinmu Abubakar Isa Ɗandago.
Fargaba gaba ɗaya iyalinmu mu san matar watsa ba mu san inda suke ba mu.
Magidanci Malam Nuhu kenan da ya tsere daga mahallinsa sakamakon ayyukan 'yan bindiga a yankin ƙaramar hukumar Shanonan jihar Kano.
Gidajenmu sun fi ƙarfinmu, aiki ma muna son mu je mu yi ya gagare mu.
Iyalai da dama ne dai kwana ya gagare su a yankunan ƙananan hukumomin Tsanyawa da Shanono da 'yan bindiga suka addaba a 'yan kwanakin nan. Bayanan da na samu da yana nuna da cewa da zarar misalin ƙarfe 4 na yammaci ya yi, ya zama wajibi kowane mai gida ya hijira daga mahallinsa don gudun ritsawa cikin ayyukan na 'yan ta'addan.
A inda 4 ta yi kowa ya bar gida, saboda dama al'ada su ƙarfe 4:30 zuwa 5 suke fitowa.
A ƙarshen mako ne dai maharan suka yi awon gaba da kusan mutane biyar, cikinsu har da wata mai shayarwa, a yankin garin Faruruwa da ke ƙaramar hukumar Shanono. 'Yan kwanaki da ziyarar babban hafsan sojin Najeriya na wannan shiya. To ko me mahukunta ke yi kawo yanzu? Honorable Abubakar Barau shine shugaban ƙaramar hukumar Shanono.
A tuni jami'an tsaron sun bazama bajan sanin a wani hanyoyi za a bi su ba da report da za a samu a samar da mutanen su dawo, tunda ba yau aka fara ba, sun ka kama mutane kuma an ka karɓi wasu, insha Allah za a dawo da su.
Abin tsoron dai shine yadda matsalar ke ƙara girmama sannan a hankali. Wannan dai wani mazaunin garin Goron Dutse ne da ya nemi shi ma a sa kai sunansa.
Wallahi mutane mun zauna ne zaman shahada, amma ana cikin ɗarɗar, ko yanzu kwana babu barci, haka mutane ake zauna a yanzu haka.
Masu sharhi kan sha'anin tsaro dai na ganin matsawar ba a yi wa wannan tufka hanci da sauri ba, to fa matsalar ka iya gagarar kundila. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.
Tsohon ministan harkokin cikin gida na Najeriya, Laftanar Janar Abdurrahman Dambazau mai ritaya, ya bayyana damuwa kan yadda matsalar tsaro a arewa ta kai matakin da 'yan ta'adda suka mamaye wasu yankuna suna kafa dokoki tare da karɓar haraji daga hannun jama'a. Dambazau ya yi wannan jawabi ne a yayin wani taro na farko kan tsaro da ya gudana a birnin Kebbi, inda ya ce matsalar tsaro a arewa ba sabuwar aba ba ce, domin ta wanzu sama da shekaru 20. Ita ma dai ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya ta ce ta gano wasu gungun 'yan bindiga da ke addabar mazauna yankin kudu maso gabashin ƙasar. Ƙungiyar ta ce a cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X, ta ce binciken da ta gudanar ya nuna cewar sabuwar ƙungiyar 'yan ta'addan da ake kira da Umu Oma ta wato ta kasance tana kai har-hare a jihohin da ke shiyar kudu maso gabashin Najeriya. Bayanai daga jihar Diffa a jamhuriyar Nijar na cewa ɗaliban jami'a sun fara rungumar kiwo a matsayin wata hanya ta samarwa kansu kuɗaɗen shiga don tallafawa kansu wajen biyan kuɗin makaranta da sauran hidindimun karatunsu. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Tsananin rayuwa da kuma yanayin tsadar kayayyakin buƙata na yau da gobe don tafiyar da harkokin karatun ne ya tilasta mana rungumar sana'o'in, in ji wani matashi da ya shiga cikin sana'ar kiwo.
Da farko dai ganin ne tun da hana karanci harkan elevage, na san yadda ake yi a sa kiwo ya bunƙasa, bisashe su ƙaru, kuma yadda za a samu kuɗi. Ya ne za mu yi mu bunƙasa arziki, mu samu wani abu da za mu taimaka ma kanmu, mu taimaka ma iyayenmu.
Ko baya ga sana'o'in kiwo, akwai wasu sana'o'i daban-daban da ɗaliban suka runguma, musamman ƙere-ƙere a zamanance.
Wannan murhu wanda yake aiki da tsohon baƙin mai yana da inganci sosai, bai fudda hayaƙi, yanda ƙasarmu take fama da gurgusowan hamada da sauyin yanayi.
To ɗalibai mata ma ba a bar su a baya ba. Hadiza Hakila Muhammad na cikin waɗanda suka yi wa kansu wannan gata.
Tun farko burina ina da sha'awan aikin hannu, yana burge ni. Tun ina école primaire ina ɗan tattaɓa, duk da ma ba sai da nake ba, yana burge ni sosai. To da na mallaki hankali na sai na gane cewa gaskiya ba école kaɗai ake samu ba. Dan na gani mutane da yawa suna yi aikin hannu kuma masha Allah suna samu su tsaya da kafansu.
Ba shakka waɗannan sana'o'i na zama wani tsani na tallafawa ɗaliban wajen tafiyar da harkokin karatunsu har ma da tallafawa iyalai. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.
Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta gode wa dakarun sojin Libya da ke ƙarƙashin Khalifa Haftar bisa yadda suka taimaka wajen kuɓutar da wasu 'yan ƙasar biyar da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su. Ƙungiyar FPJ da ke fafutukar ganin an dawo da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum kan mulki su ne suka yi garkuwa da hafsan soja ɗaya da wasu sojoji huɗu a kusa da iyakar Nijar da Libya. Kuɓutar da jami'an tsaron dai da aka yi ya nuna irin fahimtar juna da ke tsakanin gwamnatin Haftar da ke adawa da gwamnatin da ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya a Tripoli da kuma gwamnatin sojin Nijar. Shugaban hukumar ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Fletcher ya yi ce tattaunawar da suka yi da hafsan sojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan a matsayin wata hanya da za a bi domin tabbatar da shigar da kayan taimakon agaji a wato a yankuna daban-daban na Sudan ɗin. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauke da ci gaban labarin.
Rikicin da ke tsakanin sojojin Sudan da mayaƙan RSF ya fara ne tun a watan Afrilun shekarar 2023, wanda ya kashe dubun dubatar mutane tare da korar miliyoyin al'ummar ƙasar daga muhallansu. Rikicin da ya zama mafi munin yaƙin da ya tagayyara jama'a. A yayin ganawar, Janar Abdul Fattah al-Burhan ya nuna aniyarsa ta haɗin gwiwa da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran mabambantan hukumomin majalisar. Tom Fletcher, wanda ya isa Sudan a jiya Talata domin gudanar da aiki na tsawon mako guda, ya bayyana a shafinsa na X cewa zai yi aiki don dakatar da kisan gillar da ake yi wa fararen hula da tabbatar da zaman lafiya da kuma ganin an baiwa hukumomin su damar samun tallafi domin ceton rayuka a fagen daga. Ganawar ta zo ne makonni 2 bayan da mayaƙan RSF suka ƙwace iko da birnin Alfashir, babban sansanin sojin da ke yammacin yankin Darfur. Fletcher ya kuma gana da manyan jami'an diflomasiyyar Masar da Sudan a jihar Port Sudan, bisa ga wata sanarwa daga ministan harkokin wajen Masar Badr Abdullati, wanda ya kira da a tashi tsaye wajen tabbatar da ganin an isar da kayayyakin jin kai ga mabukata a sassan Sudan.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce akwai mutane sama da miliyan 24 da ke fama da cutar suga ko kuma diabetes a nahiyar Afirka waɗanda shekarunsu ba su wuce 20 zuwa 79 ba. A cewar hukumar, adadin masu wannan cuta zai iya karuwa zuwa mutum miliyan 60 nan da shekarar 2050 matuƙar ba a ɗauki matakan da suka kamata ba. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Rasha ta buƙaci tattaunawa da Amurka kan zargin da Washington ta yi mata na cewar ta yi gwaje-gwajen makaman nukiliya ta ƙarƙashin ƙasa a wani yunƙuri na rage zaman ɗarɗar tsakanin manyan ƙasashen masu ƙarfin makaman nukiliya a duniya. Shamsiya Haruna na ɗauke da cigaban labarin.
Rasha dai ta gwada wasu makamanta da aka ƙera da makamashin nukiliya a cikin 'yan makonnin nan, amma ta yi watsi da zargin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi mata na cewa ta fasa wani makamin nukiliya a sirce. Kalaman na Mr. Trump ya haifar da damuwa da kuma rudani, musamman lokacin da ya bayar da umarnin a yi gwajin makaman nukiliyar ƙasar a matsayin martani ga atisayen da Rasha da China suka yi, zargin da gwamnatocin Moscow da Beijing suka yi watsi da shi. Trump dai ya yi Allah wadai da yadda Rasha da China suka gwada makaman nukiliya a asirce, lamarin da ake ganin shi ya fusata Trump soke zaman tattaunawar da aka shirya yi da Putin kan Ukraine. Babu ɗaya daga cikin ƙasashe ukun da ya gwada makaman nukiliya a bayyane tun daga shekarun 1990, kuma dukkaninsu sun sanya hannu kan yarjejeniyar da ta hana gwajin nukiliya. A cewar cibiyar bincike kan zaman lafiya ta duniya ta Stockholm, Rasha da Amurka kaɗai suna da jimillar makaman nukiliya 8,000 da suka adana, kusan kashi 85 na makaman a duniya.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron da takwaransa na yankin Falasɗinu Muhammad Abbas sun sanar da kafa kwamitin haɗin gwiwa da zai tsara daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar Falasɗinu. Jagororin biyu dai sun bayyana hakan ne bayan da shugaba Macron ya karɓi bakuncin Abbas a birnin Paris, inda suka gana kan aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wutar Gaza. Ƙungiyar Taliban ta Pakistan ta ɗauki alhakin harin ƙunar baƙin wake wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 12 a babban birnin ƙasar Istanbul a jiya Talata. Sanni kenan ga kuma Zainab Ibrahim daga Yawurin.
Yawwa, yawwa, ina ta saurare in ce ko za ka ambaci Yawurin. Ai ka yi daidai.
Barka da shigowa.
Barka ka dai. To bari mu fara da wasannin da aka buga jiya Talata a matakin ƙarshe na gasar zakaran Turai ta mata. Wato Valerenga ta doke Roma da ci 1 mai ban haushi, sai kuma Lyon da ta doke Wolfsburg da ci 3-1.
Real Madrid da Paris FC sun zo 1-1 kunnen doki kenan. Akwai kuma wato Chelsea da ta doke Bolton da ci 6-0. Nan kuwa Burkina Faso ta doke Tajikistan da wato ci 2-0, yayin da USA, wato Amurka kenan, ta doke wato Czechia da ci 1 mai ban haushi.
Rama yau sai na jikin faro da san kai kika faro da wasannin mata, to ba komai.
Ni mecece?
Ok, to.
Sunana Zainabu.
Haka ne.
Yawwa, akwai wasannin sada zumunta dai a wato yau Laraba da za a buga. A Mauritania da Tunisia za su kara da misalin ƙarfe 6:30 na yamma. Sannan Brunei da wato Barbados za su yi wasa da misalin ƙarfe 9 na dare. Akwai kuma Cuba da St. Lucia da za su yi wasa da misalin ƙarfe 9 na dare. Sannan Dominica da St. Martin su ma a daidai lokacin nan za su kara. Haka zalika Bahamas da Anguilla za su yi wasa da misalin ƙarfe 9:30 na dare, yayin da Bayern Munich da Arsenal za su yi wasa da misalin ƙarfe 6 da mintuna 45 na dare.
Wato wasan matan kenan na gasar zakarun Turai da za
Akwai wasannin sada zumunta dai da za a yi, ok, na wasan matan ba. To akwai kuma Bayern Munich da Arsenal da kamar yadda na faɗa da za su yi wasa da misalin ƙarfe 6 da mintuna 45 na dare. Sannan Atletico Madrid da Juventus da za su yi wasa da misalin ƙarfe 9 na dare. Sannan Benfica da FC 20 da za su yi wasa da misalin ƙarfe 9 na dare da dai sauransu.
Na'am, kisa a makon da ya gabata ne aka yi na maza, a wannan makon kuma za a ci gaba da na mata kamar yadda aka
saba haka. To a gobe Alhamis za a fara wasan neman gurbin zuwa gasar lashe kofin duniya kamar yadda kowa da kowa ma ya sani. Akwai amma dai kafin nan dai akwai wasan Premier Najeriya da za a buga. Remo Stars da kuma Enugu Rangers za su yi wasa da misalin ƙarfe 4 na yammacin gobe. To a wannan wasa na neman gurbin zuwa gasar lashe kofin duniya, Azerbaijan da Iceland za su kara da misalin ƙarfe 6 na yamma. Sannan France da Ukraine za su yi wasa da misalin ƙarfe 8 da mintuna 45 na yamma na dare kenan. To Armenia da Hungary za su yi wasa da misalin ƙarfe 6 na yamma, yayin da Ireland da Portugal za su fafata da misalin ƙarfe 8 da mintuna 45 na dare. Norway da Estonia za su kece raini da misalin ƙarfe 6 na yamma, yayin da Moldova da Italy za su yi wasa da misalin ƙarfe 8 da mintuna 45 na dare.
To Zainab, muna godiya.
Madalla.